Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Sojojin Isra'ila sun buƙaci mazauna yankin kudancin Lebanon su fice daga gidajensu su koma yankin arewa, yayin da Isra'ilar take ci gaba da kai farmaki ta ƙasa akan Hezbollah. Sabon babban sakataren NATO, Janar Mark Rutte, ya ce ƙungiyar ƙawancen tana sane cewa Ukraine tana da buƙatun gaggawa a yaƙin da take yi akan mamayar Rasha, yayin wata ziyarar da ya kai Kiev don tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Sannan barnar da guguwar Helene ta haifar ta sanya batun sauyin yanayi akan gaba a fagen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Amurka.
Kanin labaran duniyar kenan. To, rahotanni daga jihar Nejan Najeriya na cewa an gudanar da jana'izar mutum 31 da aka ciro gawarwakinsu bayan hatsarin jirgin kwale-kwalen da ya faru a farkon makon nan. To, ko adadin mutum nawa ake ci gaba da nema?
So in ka hada 150 ga 31, kaga ana neman kusan 100 kenan, ko kusan 100 da wani abu ake nema insha Allah.
Sannan har ila yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce ta cire harajin gas da man diesel a wani mataki na sauƙaƙa wa jama'a matsalar tsadar rayuwa. To sai dai ga dukkan alamu matakin bai gamsar da wasu ba.
Gaskiya abinda al'ummar Najeriya abinda suke buƙata ba wannan abun suke buƙata ba. Bukatan su ne kawai a saukar da tallafin mai din da aka sa. Muna cikin wahala. Manya-manya mutane suke amfani da diesel din da suke aiki da su, ba talaka ba ne. Talaka kan mai ruwan shi da abun nan.
Muna kuma tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ke gabatarwa. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun yi wa mazauna garuruwa da ƙauyukan kudancin Lebanon kashedi a ranar Alhamis da su yi maza su fice daga gidajensu su koma yankin arewa domin kada wani abu ya same su, yayin da Isra'ilar take ci gaba da kai farmaki ta ƙasa akan Hezbollah. A shafin sada zumunta na manhajar X, mai magana da yawun dakarun tsaron Isra'ila na IDF cikin harshen Larabci, Laftanar Kanar Avichay Adraee, ya gargaɗi mazauna yankuna da su koma yankin arewa da kogin Awali domin su tsira da ransu. Ya yi gargaɗin cewa duk wani yunkurin kutsawa kudu zai zama da haɗari. Dakarun Isra'ila sun saki wani faifayin bidiyo da ya yi ikirarin cewa dakarunsu ne a sa'ad da suka kai farmaki kudancin Lebanon, inda suka kai samame akan wasu da zummar dakilewa da lalata kayan cibiyoyin ƙungiyar mayaƙan Hezbollah, kamar yadda suka shaida a cikin wata sanarwa. Rundunar ta IDF ta faɗa a ranar Alhamis cewa wani harin da Isra'ila ta kai da jiragen yakinta ya kashe wani kwamandan Hezbollah, Hadir al-Shahabiya. Jami'an lafiyar Lebanon sun faɗa a ranar Alhamis cewa wani harin saman da Isra'ila ta kai ya faɗa wani gida inda mutane suke zama a Beirut, inda ya kashe mutane shida a sannan ya jikkata wasu bakwai. Sabon babban sakataren NATO, Janar Mark Rutte, ya faɗa a ranar Alhamis cewa ƙungiyar ƙawancen tana sane cewa Ukraine tana da buƙatun gaggawa a yaƙin da take yi akan mamayar Rasha, yayin da ya kai ziyara Kiev don tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Rutte ya faɗa ma manema labarai cewa zuwa Ukraine yana da mahimmanci gare shi a wannan lokaci domin tabbatar wa ku al'ummar Ukraine da ma duk waɗanda suke kallo cewa NATO na goyon bayan Ukraine. Rutte ya ce ya samu tattaunawa da Zelensky akan muhimman ɓangarori inda Ukraine take buƙatar ƙarin tallafi da kuma yadda ƙawayen NATO suke aiki tare don ganin sun samu biyan waɗannan buƙatu. Sai dai kuma a ranar Alhamis dubun dubatan mutane ne a birnin Berlin suka yi zanga-zanga a game da tallafin sojin da Jamus take baiwa Ukraine. Ɗaya daga cikin manyan bukatunsu shine Jamus, wacce ta kasance mamban ƙungiyar NATO, ta daina aikawa Ukraine tallafin makamai. Barnar da guguwar Helene ta haifar ta sanya batun sauyin yanayi akan gaba a fagen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Amurka. Shugaba Joe Biden ya kai ziyara wasu yankunan da guguwar ta fi yin barna a wannan makon, yayin da mataimakiyarsa Kamala Harris ta kai ziyara wasu sassan ƙasar da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. A ranar Litinin, Trump ya je Georgia, inda ya soki matakan da gwamnatin tarayyar take ɗauka don sauƙaƙawa waɗanda ibtila'in ya shafa a lokacin guguwar wacce ta hallaka akalla mutum 180. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da Tim Walz sun yi tarayya akan buƙatar ɗaukan ƙwararan matakai. Sai dai kuma Walz ya danganta guguwar da sauyin yanayi, yana mai cewa guguwar ta ratsa yankunan da ƙarfin da ba a taɓa gani ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu leƙa Najeriya. Rahotanni daga jihar Neja na cewa an gudanar da jana'izar mutum 31 da suka mutu sakamakon hatsarin jirgin kwale-kwale da ya auku a farkon makon nan, yayin da ake ci gaba da neman aƙalla mutum 100. Ga Mustapha Nasiru Batsari da ƙarin bayani daga Minna.
Tun a cikin daren ranar Talatar da ta gabata ne dai jirgin ruwan kwale-kwalen ya kife da mutane sama da 300 da suka fito daga garin Sabuwar Gbajibo ta jihar Kwara a kan hanyarsu ta zuwa taro na wani maulidi a garin Tsohuwar Gbajibo da ke yankin karamar hukumar Mokwa ta jihar Niger. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Niger, Abdullahi Baba Ara, ya ce an sami yin jana'izar mutane 31 da aka tsamu gawarwakinsu a ranar Alhamis ɗin nan, bayan da aka samu mutane 150 da ransu, yayin da gwanayen ninkaya ke ci gaba da aikin lalubo mutane sama da 100 a yanzu haka.
A alal hakika, zuwa yanzu dai mutane guda 150 su ne aka samu aka ceto da ransu. Wannan an ceto su da ransu, alhamdulillah. Wayanda suka jikata kuma suka zanto babu ransu, yanzu a halin yanzu ke gama ganan yanzu hakan nan ƙididdigi ya ba mu nan ba kamar guda 30 su ne wayanda aka tsamo ba rai, sun cika.
Na'am, to ko mutum nawa ake nema yanzu a cikin wannan ruwa?
Alai Nasiru, a situation an da aka ce jirgi ya ɗauke da kimanin mutane 300, an samo fiye da 150 da aka ceto su lahiya lau. Sannan nan wa'inda suka jikata, wa'inda suka rasa rayukansu, mun samu guda 31. So in ka hada 150 ga 31, kaga ana neman kusan 100 kenan ko kusan 100 da wani abu ake nema insha Allah.
To shi ma dai shugaban hukumar HYPPADEC mai kula da garuruwan da ke da gabar ruwa masu tashoshin samar da lantarki a Najeriya, Alhaji Abubakar Sadiq Katikan Yawuri, ya ce sun bayar da cigiyar gawarwaki a sauran garuruwan da ke gabar wannan kogi na Niger.
Akwai ƙungiyar masu jiragen ruwa da ma'aikatan gwamnatin jiha da ma'aikatan HYPPADEC ne ke can tare da mutanen gari domin ana a talla, kuma an ba da cigiyar gawaki ko ina bakin ruwa saboda wani lokaci gawan na zuwa nisa.
Kuna kaman fargaban ko ruwa ya wuce da wasu kenan?
Eh, ƙwarai da gaske, ai saboda kaga volume na ruwan yana karuwa ne.
To yanzu kaman su iyalan wayannan wayanda abun ya shafa, akwai wani tallafi da ita hukumar ku ta kai, koko dai ana shirin kaiwa, koko da meye matsayin ku yanzu?
Eh, ana da yake ana bincike a samu makasudin mutum nawa ne aka samu bayanin rasuwar nasu da kuma yadda iyalansu suke. Da Allah ya da kamar yadda muka saba dama da duk aka samu irin wannan, to ma'aikatanmu suna ba da tallafi ga iyalan waɗanda aka bari.
Tuni dai masu sharhi akan lamurra a Najeriya ke cike da fatar ganin hukumomin Najeriya sun ɗauki mataki mai ƙarfi da zai tunkari wannan matsala ta yawaitar samun haɗurran jiragen ruwan kwale-kwale a Najeriya da ke haddasa tafka asarar rayukan jama'a. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Rasha ta kammala shirin kiran wani taron ƙasashe a ranar Juma'a don tattaunawa kan batutuwan da suka shafi ƙarfafa hulɗa da gwamnatin Afghanistan wanda Taliban ke jagoranta a fannonin siyasa, tattalin arziki da yaƙi da ayyukan ta'addanci. Ministan harkokin waje Amir Khan Muttaqi zai halarci taron a matsayin babban bako, a wani lamari da zai kasance karo na shida da shirin Moscow Format take tuntuɓa da Afghanistan, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar wajen Rasha Maria Zakharova ta ruwaito a jajiberin ranar taron. Rasha ta kaddamar da shirin Moscow Format a 2017, sannan tun bayan nan ya zama wata kafar tattauna kalubalolin da suka addabi Afghanistan da yaƙi ya ɗaiɗaita. A ranar Laraba Zakharova ta faɗa wa manema labarai a babban birnin Rasha cewa wakilai na musamman za su halarci taron daga China, India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Tajikistan, Turkmenistan da Uzbekistan.
Jami'ai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ba da rahoton mutuwar aƙalla mutum 23 bayan da wani kwale-kwale da ya yi lodi fiye da kima ya nutse a kogin Kivu, kimanin mita 100 daga gabar kogi daura da Goma a yankin gabashin arewacin Kivu. Jami'ai daga ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka ta SADC sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa an gano aƙalla gawarwaki 23, sannan an ceto mutum 40 bayan da kwale-kwalen ya kife a sa'ad da ya kusan karasawa tashar ruwa a Kitutu a wajen birnin Goma. Kwale-kwalen ya taso ne daga garin Minova a gundumar kudancin Kivu. Wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe kafafen sada zumunta sun nuna ƙarara inda lodin da kwale-kwalen ya yi fiye da kima ya yi ta wato yayin da ya ratsa cikin ruwan. A bidiyon an ga yadda kwale-kwalen ya karkace a gefe guda sannan ya kife a hankali.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To gwamnatin Najeriya ta ce ta fara ɗaukan matakan cire harajin iskar gas da man diesel a wani mataki na sauƙaƙa wa jama'a matsalar tsadar rayuwa. Sai dai wasu na ganin ba lallai ba ne wannan mataki ya yi tasiri a rayuwar talakan ƙasar, kamar da za ku ji a wannan rahoto da Rukayya Bashi ta aiko mana daga Abuja.
Gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa cire harajin VAT da ta yi akan iskar gas, man diesel da kuma na CNG zai sauƙaƙa lamura a cikin ƙasar. Mr. Wale Edun, wanda shine ministan kuɗi, ya ce wannan sabbin matakai da suka ɗauka za su rage raɗaɗin tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke fama da shi. Mr. Edun ya ƙara da cewa matakan za su taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki, sufuri da dai sauransu. 'Yan Najeriya dai na ganin ɗaukar wannan matakai kaɗai ba za su kai su gaci ba.
Sunana Kefas Filimon. Gaskiya abinda al'ummar Najeriya abinda suke buƙata ba wannan abun suke buƙata ba. Bukatan su ne kawai a saukar da tallafin mai din da aka sa. Muna cikin wahala, muna cikin neman abin da za a ci a sha. Manya manya mutane suke amfani da diesel din da suke aiki da su, ba talaka ba ne. Talaka kan mai ruwan shi da abun nan.
Sunana Usman Shitu Mahuta. Wannan ba shine abin da ya fi damuwar al'ummar Najeriya ba. Kuma ko da yake haka ɗin zai kawo sauƙi, amma ba zai kawo irin sauƙin da al'umma suke buƙata ba a halin yanzu.
Sunana Baffa Haruna Bajoga. Mafita shine a dawo da tallafin man fetur. Ba wai cire haraji na VAT na ɓangaren iskar gas da manyan motoci masu aiki da latroni. Su wannan manyan motocin da suke amfani da latroni su nawa ne ma a Najeriya?
Yakubu Ali Bulkadimka ɗaya ne daga cikin manyan dillalan albarkatun mayi ta Ipman, ya ce cire harajin VAT da gwamnati ta yi ba zai sauko da farashin man dizil ko kuma iskar gas a ƙasar ba idan har ba a ɗauki mataki akan masu hana ruwa gudu ba.
Gaskiyan magana, shi maganan saukin raga VAT ko tax ba zai kawo sauƙi ba. Maganan wai sauƙi babu, don rage wani VAT da tax babu. Mai nan dama 200 ya zo wajen dubu da wani abu. To ta ina za a samu sauƙi a cikin wani abu? Ba sauƙi. Saukin dama su cire hannunsu, in sun sayarwa Dangote crude oil, su ce ya sayarwa kowa, to mai zai tafi da nisa, kuma su ba kowa lasis wanda zai kawo waje ya kawo. Amma ba wannan abun aka yi ba, ba za a samu sauƙi ba.
Sai dai masanan tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi Kashere na Jami'ar Tarayya da ke Kashere a jihar Gombe na ganin cire harajin VAT da gwamnati ta yi akan man diesel da iskar gas abu ne mai kyau, kuma hakan zai sauƙaƙa hauhawar farashi a ƙasar idan har gwamnati ta ajiye ƙwarya a gurbinta.
A zahirin magana, idan an rage haraji, to kenan farashin duk abin da aka rage haraji a kansa zai yi sauƙi. Tunda a kan kowane abin da ake siyarwa, man fetur ne, a katin waya ne, wutar lantarki ne, a iskar gas, akwai harajin gwamnati a kai wanda gwamnatin ta ƙara akan farashin abin. To kaga in ta rage, yawan tsadar abin zai ragu. To kuma in dai ya tabbata an yi wannan aiki kuma aka yi shi yadda ya dace, bai zamanto mutanen ƙasa an yaudare su da kuma cewa za a yi wata manufa aka ƙi ba. Sannan kuma idan aka yi, waɗanda suke hana ruwa gudu a ƙasa ba su saye abin sun ɓoye sun ƙara mishi kuɗi ya gagari talakawan ƙasa ba. Idan rijiya bata ba da ruwa guga ta hana ba, to za a samu sauƙi a kan al'amura na cikin gida na Najeriya.
'Yan Najeriya dai na fatan gani a ƙasa ba wai a takarda ba. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja A Najeriya.
To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 dare ne da kwata, 6 na safe kenan da kwata a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49, 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Manuniya.
Manuniya.
Da alamu dai gaza ganin manyan jami'an gwamnati gaban kwamitin majalisar dattijan tare Najeriya da ke bincike ya kai matuƙar da 'yan majalisar ke ganin a gaskiya fa sun gaji da wannan walawala.
Da shugaban NNPC da shugaban NUPRC da na immigration da duk wanda na lissafa a nan dan aikan shugaban kasa ne. Goben ya ta kuma ba mai koran mu.
Game da maganar matsalar tsaro a arewacin Najeriya kuwa, shugabannin arewacin Najeriya ne ke cewa sallah ce kawai ake ta faman yi babu alwala.
Yanzu ana sai da makamai da harsasai kamar yadda ake sai da gyada a arewacin Najeriya, wanda bai kamata ba.
Muna so a yi wa rashin tsaron nan zobe yadda duk ɗan ta'adda ya zaga zai samu an shirya za a daƙile.
Shi kuwa shugaban wata ƙungiya a Najeriya da ake kira One Voice, Comrade Abbas Abdullahi ya kasai cewa yake hukumar custom a Najeriya fa ta kawo wasu sauye-sauye da taɓa su ka iya yi wa ƙasar illa.
An samu ci gaba wanda ya wanzar da alheri ga ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki da kuma tara abubuwan da ƙasa take da buƙata, da hanyoyin shige da fice na ƙasa, musamman bodoji irin na Sokoto, Kebbi da kuma ainihin Lagos.
Waɗannan ba so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da kan zo muku duk asibahin Juma'a bayan kun fito sallah. Shiri na 189 cikin jerin shirye Manuniyan da kan warware muku dukkanin wata ƙulla-ƙulla. Mai yiwuwa ƙullun kuma amma na ƙwanƙwasa ƙofar ƙwanƙwasar juna tsakanin jigajigan jam'iyyar PDP a ƙasa ya sa gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya goge ministan Abuja Nyesom Wike da ya ce ya lura da ya fiye tsilla-tsilla.
Muna sa masa wuta ne, shi ma zai samu. To ya yi magana ne na fushi, kuma shi yasa mu muke na almara, saboda bai kamata a mai da fushi da fushi ba. Mu ba mu abu saboda gaba, saboda wani abu. Mu muka ce aboki kan mu haɗe ne, kuma shi ɗin ma muna fata zai duba cewa ba mun ƙi shi ba ne, abokinmu ne kuma ɗan uwanmu. Amma idan aka ce abu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In aka ce abu ba haka yake ba a tsari, to ba a tsari yake ba. Ba za ka ce a lokaci ɗaya ka ce za ka zama akuya kuma ka zama rago ba. Ba za ka zama PDP ba ka zama APC. Dole ne a ɗauki matsaya.
Sai dai kuma shi shugaban kwamitin majalisar jan tare Najeriya da ke bin diddigin yadda ake kashe kuɗin gwamnati, Sanata Ahmad Aliyu Wadada, daddagewa yake cewa a gaskiya alamu sun nuna akwai wata badakala.
Akwai ofisin Accountant General, akwai Nigerian National Petroleum Company NNPC, akwai ofis ɗin harajin ƙasa gaba ɗaya, wato Federal Inland Revenue Service, akwai Nigerian Police Force da kanta, akwai Nigeria Immigration Service. A ma'aikatan shige da fita akwai ayyukan wurinsu da suka ba wa waɗansu kamfanoni suke yi. Muna son mu san menene yarjejeniya tsakaninsu da wayannan kamfanoni, nawa ake samu wa gwamnati, duka ba su nan. Akwai ministry na tsaro, defense, wanda Nigerian Army, Nigerian Air Force, Nigerian Navy, ba ƙananan kuɗaɗe ake badawa ba. Ku zo ku yi bayani, ku kare kanku ga maganan da Auditor General ya faɗi. Dukansu ba su zuwa. Kuma wannan kwamiti ba wai don ni ina shugabancin ta ba, kwamiti ce da take da manya-manyan sanatoci a ƙarƙashin shugabanci na. Ina da tsofaffin gwamnoni biyar, ina da tsofaffin 'yan majalisa irin su Abdul Ningi. Kwamiti ne da take a cike a ƙoshe da wanda suka kai suka san abin da suke yi. To don me za ka mana wannan reni? Mu kuma ba 'yan aika ba ne. Da shugaban NNPC da shugaban NUPRC da na immigration da duk wanda na lissafa a nan dan aikan shugaban kasa ne. Goben ya tashi ya ga dama duk zai kore su, mu kuma ba mai koran mu.
Game da maganar matsalar tsamin tsaro a arewacin Najeriya kuwa, tsohon kakakin rundunar sojan ƙasar Najeriya, Brigadier General Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya ne jaddada cewa a gaskiya fa akwai matsala.
Ƙasa tana fama da matsala. To amma arewacin Najeriya ya fi ko'ina Matsala, musamman ma matsalar tsaro ta rashin aikin yi matasa, matsalar tsaro da kuma rashin haɗin kai da sauransu.
Ka yi magana akan matsalar makamai yadda ake sai da su a iyakokin Najeriya, me ya jawo hankalinka?
Eh, a hakikanin gaskiya wato abin ya wuce duk yanda kake zato matsalar tsaro, ba don komai ba saboda matsalar tsaron da ake da ita da kuma ganin cewar abin da ya kamata a yi ba a yi ba, mutane sun ɗauki nauyin kare kansu. To har ta kai ga yanzu ana sai da makamai da harsasai kamar yadda ake sai da gyada a arewacin Najeriya, wanda bai kamata ba. Kai ka sani matsala irin waɗannan abubuwa, idan aka ba da makami karɓo shi matsala ce. To musamman ma kuma su makamai ka san abin da ake da su, ko dai a jima wani ciwo ko kuma a halaka shi ko kuma a yi ɓanna. To abin da ba mu so kenan. Dole ne na jawo hankalinmu kan waɗannan matsaloli da yanda za a ɗauki matakai na gaggawa a ga an yi maganin shi, yanda arewa za a koma matsalar abinci, matsalar tsaro, matsalar zamantakewa duk za su kau.
Shi kuwa kakakin ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF, Farfesa Muhammad Tukur Baba, cewa yake gwamnonin arewacin Najeriya ma fa suna da rawar da za su taka wajen magance matsalar tsaron da ta jefa Najeriya cikin wahala.
Tsarin mulki ya ƙayyade abin da gwamna zai iya yi akan tsaro don bai da rundunan sojoji da sauransu. Amma duk da haka mun kira gwamnonin nan su matsa shugaban ƙasa, su ne ke ƙauyuka, su ne ke jihohi, su ne ke zaune da mutane, su ne ke zaune da rashin tsaro. Don haka muna kira kullum, muna jaddada musu, muna natatawa su tuna shugaban ƙasa ga abin da jihohin su ke ciki. Kuma muna so su haɗa kai ya kasance suna magana da baki ɗaya. Abin da ke faruwa a Benue shi ke faruwa a Katsina, shi ke faruwa a Sokoto, shi ya taɓarɓare a Zamfara. To kaga kuwa shi ya zo ya shiga Niger. Don haka dole a haɗa kai, duk matakai da aka ɗauka a Katsina dole a ɗauka a Niger, dole a ɗauka a Zamfara, dole a ɗauka a Sokoto. In ba haka ba matsalolin za su yi ta tashi ne daga wannan jiha su je wannan jiha, in an kore su nan su yi. Muna so a yi wa rashin tsaron nan zobe yadda duk ɗan ta'adda ya zaga zai samu an shirya za a daƙile duk wani abin nan nasa.
Game da ayyukan hukumar shige da fice a Najeriya wato kastam kuwa, shugaban wata ƙungiya mai suna One Voice, Comrade Abbas Abdullahi ya kasa ne ke cewa hukumar ta kawo sauye-sauyen da kowa ke ta madalla.
One Voice Development Initiative ƙungiya ce wacce take raji akan kare martaba da kuma jan hankalin gwamnati akan dukkan al'amari da ya shafi gina al'umma, gina ƙasa da kuma jan hankali akan abubuwan da ya dace. A taƙaice mun yi wannan zama ne musamman domin mu kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya duba akan tsari na gudanarwa akan abin da ya shafi ayyukan kwastam. Tun daga lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya ayyana Controller General Mr. Bashir Adewale Adeniyi a matsayinsa na shugaba na kwastam, an samu ci gaba wanda ya wanzar da alheri ga ƙasa, musamman ta fuskar tattalin arziki da kuma tara abubuwan da ƙasa take da buƙata, da abin da ya shafi sa ido da inganta tsaro akan abin da ya shafi bodoji da hanyoyin shige da fice na ƙasa, musamman bodoji irin na Sokoto, Kebbi da kuma ainihin Lagos. Ba da baya ga haka, ya samar da wani yunkuri wanda yake na tallafa al'umma ta ƙasa, musamman cewa idan an samar da kayan abinci a sayar da su ga mabukata, domin a tallafa shirin shugaban ƙasa wajen samar da abinci ga kowa da kowa. Wannan yana ɗaya cikin abin da ya ja hankalinmu muke kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, duba da irin yadda wannan kwamiti a ƙarƙashin TG Mr. Adewale aka yi wannan samun ci gaba, to ya zama na wajibi da a duba yiwuwar yadda za a ƙara lokacinsu na aiki domin a ci gaba da samun wanzuwar wannan tattalin arziki na Najeriya yana ƙara samuwa ta hanyar shige da fice.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na manuniya, sai da kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafa da marafin iko a Najeriya cewa kwanakin da aka keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum kwanan duniya, saboda haka dole mu rinka jaddada musu kada su shagala. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 966 ne su yi sallamar sakin kujerun da a kansu ne ake zargin suna danne kuɗi malala.